Baiwa ko cuta, wa zai gane ta? Baiwa ko cuta, wa zai gane ta? Gida ko saura, ko kufayi ne shi ababen tsoro su suke sa horo. Silar ganganci da ke baiwa ko cuta.
Abu ne da gobe da safe zan gyara ƙofar. Saboda akwai da yanzu ki tashi ki shiga cikin ɗaki ki ɗauko akwatin ki sai da ke gidan Aunty Aisha. Saboda kin ga bara ne sai ta kaɗai. Kuma kin yi alƙawarin za ki je ki ɗauko ta daga makaranta. Kin ji?
Wallahi na yi alƙawarin hakan, sai kuma ban samu dama na je ba. Ni ma kai da hankali na tashi yake. Sai bayan da na waya da ita da wayar mai adaidaita saboda ta ce min sai ka je ka ɗauke ta ka mai da ita gida kafin hankali na ya kwanta. Don na san za ta ci gaba da jira na har sai na zo ɗin ko da zuwa ƙarfe 8. Gode yaya.
Yaushe za ku daina min godiya? Kun zama dole na na zama dole. Dama ni me zai? To me yasa sai kin gode?
Yaya, tana kasuwa muka tashe ta, ka je ka ɗauke ta ka mai da ita gida. Ban kai ga komawa gida ba na sake tsalle da ita da gida nan ina da wani buƙata.
To ai wannan ya riga ya zama dole ne, dole sai na yi. Kin fahimce ni? Sannan akwai tambayar da nake so miki. Ina kika je? Sannan kika aje motar ki a gida.
Bai Allah lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace aka yi miki? Maza shiga muje. Maza maza shiga muje.
Asiya,
Na'am.
ina kika je?
Na je unguwa ne.
Ina?
Unguwa.
Me yasa baki tafi da motar ki ba?
Motar ba mai ne shi yasa na bari a gida.
Me yasa ba za ki min waya ba? In tura miki kuɗi ki sai man daga can in kin gama abubuwan taki ki biya ki ɗauko abinci. Kawai sai ki je ki aje mota kawai ba wanda ya san ki.
Yawa yaya? Dama ina da buƙata.
A wannan normal ne, ba wani abu ba ne. Nawa kike buƙata?
35 million.
Eh?
35 million.
Asiya,
Na'am.
me za ki da 35 miliyan?
Ina da buƙatar su.
Wace irin buƙata? Wace irin buƙata?
Yaya, ina da buƙatar su ne kawai. Ba wanda ba sai na faɗa ba.
Asiya, in gaya miki wani abu. Idan matsalar kuɗi ce, wata wuce 100,000, 200, 300, kin san zan iya miki a aljihuna. Ko?
To amma in ɗauki naira miliyan 35 ni haka su kuɗin ɗauka in baki ba tare da sanin sa da Aisha ba. Sa'a. Sa'a idan ma sun yadda zan baki, sai an tambaye ki ma me zaki da shi yanzu, me zaki da 35 miliyan?
Na san ba za su bari ka bani ba, shi yasa na tambaye ka da kuɗi, ba sai sun sani ba.
Me zaki da shi?
Eh, ba sai na gaya maka me zan yi da su ba, ina da buƙatar su ne.
Su in na je zan tambaye ki, na ce zan baki 35 miliyan, za su tambaye ni me zaki da shi, me zan ce musu?
Yaya, kuɗi na ne ba.
Kuɗin ki da ke da 'yar uwarki.
Anisa na san ba ta da matsala, in an gaya mata za ta yarda a bani.
Na san ba ta da matsala, amma ni din ne nake da matsala da ƴan uwan mahaifinki. Ƴan uwan mahaifinki ba zai taɓa yiwuwa haka kawai in cire naira miliyan 35 baki ba, ba fa ƙananan kuɗi ba ne. Asiya, ki fahimce ni.
Yaya, ka manta da maganar gaya wa su Ardo da Anta Aisha. Kawai in dai maganar Anisa ce, tunda kuɗi na ne daidai da kowa da yake da rabon shi a cikin abin da su Abba suka bari, an riga an sallame shi. Wannan namu ne mu biyu. Kuma idan na gaya mata na san za ta yarda, haka gobe zan gaya mata da safe.
Asiya,
Na'am.
ko akwai wanda yake blackmail ne ki ne ban sani ba?
Ba wanda ke blackmail.
Ya zaki ce babu? Wurin nan an biyo ki a daidai sau an ƙwace jakarki da abin da ke cikin jakar ka baki ɗaya. Garin tsoro da kin yi da ɗan kwalin ki da takalmin ki. So me kike da zan ci? Wani ya ɗauki yana blackmail ɗinki ya ce sai kin ba da kaza ko kin yi kaza. Ki fito fili ki gaya min menene yake faruwa. Ki fito fili ki gaya min me yake faruwa. Bayan haka kuma na san halin ki ce ke ba mutum ne, ba mace ce wacce take kashe kashe ta ci wannan ta ci wannan ta sai wannan ta saka wannan ba. Ki faɗa min me zaki da 35 miliyan naira. Please.
Yaya, tun da kai ma ka yi shaidan bana spending kuɗi anyhow, ka san kenan abu mai muhimmanci zan yi da kuɗin.
Ki gaya miki wani abu? Ko kike ɗauki kuɗin kika bani? Kika ji lokaci da kike kina buƙatar 35 miliyan. Zan tunanin me zaki da shi. Lantana ba ki bace, akwai ƴan uwan mahaifinki da suka ɗauki amana suka bani. Asiya, tashi ki ɗauko cikin ki, please.
In mutum yana da maƙudan kuɗi amma yana da buƙata da zai iya amfani da shi ba, to me amfanin kuɗi? To ai gara ma kawai a ce mutum shi talaka ne kawai bai da kuɗi, san ban da kuɗi.
Tabbas akwai abin da ke faruwa.
Baiwa ko cuta.
Ina trolley naki?
Yaya, ka je kawai, zan taho gobe da safe.
Kamar ya inji, wace irin magana kike yi? Na yi alƙawarin cewar yau zan mai da ke gida, na yi wa Anisa alƙawarin cewar zan mai da ke gida yau, kuma a gida zaki kwana.
Yaya, na ce zan taho gobe da safe.
Kin ga, last time da kika yi promise din cewar zaki taho gida baki zo ba. So wannan time din ki yi haƙuri ki je ki ɗauko trolley ki mu tafi gida.
Yaya, na ce zan taho gobe da safe.
Yanzu barin ki da aka kike kwana nan shine har ya kawo kike yi wa faɗa mutum magana da ranki yake so?
Yaya, ni na kawo kaina da kaina. Na ce zan kawo kaina, ka tafi ka bar ni mana.
Asiya, kin san me kike faɗa kuwa? Ina fa da ƙarfin da zan iya cicciɓa ki da ke da kayan naki in saka ki a cikin mota in mai da ke gida. So ba haka nake buƙata. Ki ɗauko trolley ki in saka ki a mota in kai ki gida. Ba za ki ƙara kwana a gidan nan ba. Ko baki ji ba ne?
Yaya, ka daina min magana kaman kai ka haife ni, kai ba babana ba ne. Ƙauye ya haɗa ku da su mamana, ka daina min magana kaman kana da iko a kaina.
Eh, tabbas. Ni ba babanki ba, Asiya, abin har ya kai haka? Eh, baki laifi ba. Tabbas ni ba babanki ba ne, amma amanarki tana hannun suwaye ne.
In ka fita ka bar min gida.
Asiya, kin san me kike faɗa kuwa?
Ka ji me na ce.
In fitan ban muku gidanku.
Ka tafi ka bar min gida, nan ba gidanku ba ne, gidan babana ne.
Okay, ba damuwa.
Baiwa ko cuta.
Ah, yana ka shigo kamar ka ga Asiya kana son ta yi tone ɗinka down. Abokina. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kan dai finally ka gaya mata cewa ta son ka.
To ai inda wannan nema mai sauƙi ne, na san cewa in na faɗa mata na ce ba ta so na, zan ci gaba da haƙuri ina bibiyar ta har zuwa lokacin da zan samu kanta.
A yanzu akwai wata matsala da ta same ka wadda tafi wannan?
Yaya, ka daina min magana kamar kai ka haife ni, kai ba babana ba ne. Ƙauye ya haɗa ku da su mamana, ka daina min magana kamar kana da iko a kaina. Ka tafi ka bar min gida, nan ba gidanku ba ne, gidan babana ne.
Ah, Kopashan.
Yaya. Yaya Awal, ba na son tsokana.
To tsokana ce ke ɗin ba kwafa ba ce? Ke ai kwafa ce amma wadda ba ta sabin a garin da aka tura ta.
Yaya, ka faɗa a hankali, wani ya ji sai ya ɗauka da gaske ne bana bautan ƙasata.
To me kamar ya zan faɗa a hankali, waye zai ji ni daga nan fi sabilillahi?
Yaya. Yaya, dan Allah ka faɗa a hankali kar Abba ya ji. Kaga da ƙyar fa Umma ta shawo kansa nake zuwa clearance kawai in dawo. Okay. Me ka zo yi?
Ah, ni ko me na zo yi? Ba kya so in zo in ga fuskar ki ne? To ya zaki tambaye ni me na zo yi?
Ya haƙuri. Yaya, ka faɗa a hankali kar Abba ya ji.
To ya za a iya ji fi sabilillahi, ƙarya nake yi ne? Ba gaskiya na faɗa ba?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Nisa.
Na'am.
Ya ne?
An dawo lafiya?
Lafiya. Yaushe kika dawo daga makaranta?
Wallahi tun ɗazu na dawo. Na dawo Umma ta ce kina gidan Anti Masifa.
Bari Umma ta ji ki, ba ruwana ni kan ta ji kina kiran mutum sunan kanwar mijinta da wasifa.
A'a.
Me yasa kuka ce mata anti Musi?
Tambaye ta.
Me yasa kike ce mata anti Musi?
Wala ba su bakiya ce Anti Aisha.
Allah? To ba matsala, zan zama shaida da ranar da abin ya faɗi, ranar da maganar ta buɗe.
Ba ta da abu.
Ni zan koma in tafi in koma gurin aiki saboda na bar mutane a shop.
Okay.
Na gode. Sai anjima?
Haka da ka ce ko?
Hmm?
Haka da ka ce ko?
Eh, ni zan iya dawowa ko da yaushe. Anjima da yawa. Anisa, bye bye.
A'a, sai na miki tambaya da dame ni. Wannan tsayuwar fa. Amma dai soyayya kuke ko?
A to kin san kanwa da yaya.
Kullum haka kuke ko?
Wai Ahmad, kana sauraron ne kuwa?
Me ka ce?
Cewa ne kai ya kamata ka ji ka bata haƙuri. Tunda kai ne babba. In ya so daga baya idan ta gane za ta zo ta baka haƙuri ta ma. Tunda ka ce min yarinyar nan tana da fahimta.
Abbas kenan. Baka san wanda irin faɗa maka da ita ba ne shi yasa.
Ya za in sani bayan baka gaya min ba? Da tuni kai mata magana ko ka faɗa dat ɗinta. Da yanzu tana gidanka, wannan faɗin da kuka yi da tuni kun shirya kuna kana can kana shan soyayyarka.
Abbas, ina shirin faɗa mata sai wannan abin ya zo ya faru. Fi sabilillahi.
Mahaifanta sun yi hatsarin mota, babanta da mahaifiyarta sun mutu. Amma tun a wannan lokacin da aka zo aka zauna ana zaman makoki, da aka yi 40 kafin a watse, da sai ka bayyana ƙudurinka.
To amma Abbas, fi sabilillahi ana fama da zafin rashi. Har na mutum biyu kuma sai in kawo wannan magana. Ai ya kamata a ce in ɗan daga ƙafa irin kamar bayan kwana 40 ko bayan watanni haka sai in faɗa mata.
To wai kai baka san cewar an taɓa yin aure a lokacin da ake zaman makoki ba? Ai wannan ba wani sabon abu ne, ba wani abu ne wanda zai cutar da rayuwarta ba, abu ne fa wanda za a taimaki rayuwarta.
To, Abbas.
Haka ne mana. Kai fa har yanzu baka ce mata Asiya ina son ki ba, ko kuma Asiya ina son na aure ki mai zaman rayuwa ki haifa min yara ba. Kawai ce mun kake kana nuna mata sign. Kuma matan nan yanzu yawanci sign ɗin da ake nuna ba wai wani abu ne wanda zai sa su fahimce ka ba, in dai ba wai ka gaya musu ba. Dai ka ce min yarinyar nan yar boko ce.
Ba matsala. Ni na gane sanyi na akan wannan magana amma zan faɗa mata insha Allah idan zafin mutuwa ya ragu.
To yanzu how many months kenan da a faruwar abin? Babu wani abu da kake nuna na cewar za ka yi hakan. Kana nan kana zaune wani zai zo ya ɗauke ta wallahi ya baka. Tunda baka making wani move.
Abbas, iyaye biyu fa ta rasa a lokaci ɗaya.
Kuma fi sabilillahi dan rashin tausayi sai in ga mata wannan zancen dan Allah. Kai kana ganin yayi dace?
In ji wa ya gaya ma. Kana son ta kuma kana tausayin ta. Ai da sai ka je ka aure ta. Idan tana gidanka shine zaka fi rarrashin ta, ba wai tana gidan antinta ba.
Na ji, gobe insha Allah zan je in ba ta haƙuri sai in faɗa mata abin da yake cikin raina.
Baiwa ko cuta. Silar ganganci da ke hana bacci, batu mai ɗaci, gari ya ɓaci, unguwa da maƙoci, zaƙi da maɗaci, abin ban tsoro ya sa rai huci, kowa yana da magoci. Abin da ido ya gan shi duba zai ɓoye ba. Ƙarƙashin inuwa da duhu, wani ya yi ajiya a murhu, shi yake cigiyar malo, mai taro shi ke da ahu. Baiwa ko cuta, wa zai gane ta? Gida ko saura, ko kufayi ne shi, ababen tsoro su suke sa horo. Baiwa ko cuta, wa zai gane ta? Gida ko saura, ko kufayi ne shi, ababen tsoro su suke sa.
Asiya, wai ke ce dama?
Ni ce wallahi, na kwana.
Lafiya kalau. Ai yanzu mutumin naki yana ta shirye-shiryen zai je ta site ɗinku ne. Ah, ina ga mai gadin ne mistake. Ya zo ya ce Abbas. Ina ga Ahmad ya kamata ya kira.
No, ba mistake yi ba, da kai nake son yin magana dama.
Okay, lafiya?
Lafiya ƙalau. Wannan nake so ka ba shi dama.
Ah, bari in kira shi.
Kar ka damu, zan yi magana da shi a waya. Kawai ka ba shi ki.
To shikenan.
Silar ganganci da ke hana bacci, batu mai ɗaci, gari ya ɓaci, unguwa da maƙoci, zaƙi da maɗaci, abin ban tsoro ya sa rai huci, kowa yana da magoci.
Hello Malama. Ya ne, an tashi lafiya? Ah. Wai an gama gyaran kofan? Ok, to ba matsala, zan zo bayan zan zo yanzu. Eh.
Ahmad.
Eh. Wa?
Asiya na waje tana jiran ku.
Ok, Asiya. Ok, ba matsala ba, zan kira ka minti ɗaya. Eh, ina zuwa.
Baiwa ko cuta.
Wannan me yasa ba za ki daina kira na ba ne?
Ka san bana rasa abin da nake so.
Zan kashe ki.
To ni soyayyar ka za ta sa na kashe ka.
Ba ku yin daidai kuma ba a yi muku daidai. Gonar sama mai wuyan kai taki, mata kenan, carbin kwai janka sai mai nutsuwa.
Ka guji bacin ran yarinyar nan, domin bacin ranta tankar daidai yake da zuwa a yaƙe ni.
In a single life, there is more destruction. In a single life, there is more alternative. And in a single life, there's more determination. Way out, way in, suggestion and introduction. Zakiya.
Kin zubar da mutuncin kanki. Abin da zaki saka mana shi kenan.
Ina miki so irin san da ban taɓa yi ma wata mace irin sa.
Ina take?
Wallahi kaga yanzu nan ta tafi ta baya, yanzu za ta dawo.
To zan nuna masa ni 'yar kunama ce.
Zakiya.
Idan zaki kawo waya gidan nan sau 1000, sai na ƙwace sau 1000. Ya isa!
Zakiya! She had said and more destruction. She had said the destruction to survive, but the only way out is to bring more enlightenment to the life of Sinthane. Zakiya! Zakiya! There is no more consequences when you believe in your choice, when you believe in your testimony, when you believe in your agony. Zakiya!
Wannan shine kashedina na ƙarshe a gare ka.
Don Allah kar ka bari iyayena su san wannan maganar, Habib.
Majia Film Production is the responsible to brought you the blockbuster movie this year 2021. Zakiya!
Kar ka yi tunanin ka sha, don mun ga fitarka daga cikin gidanta.
Executive Producer Babangida Ma'az Majiya, Producer Danjin Mai Sharaɗa, and directed by Mustafa Mazika. Zakiya! She is the mysterious woman. She is the dangerous one. But the way to find out, let's think and grow up. Test your motion and be more safe. Test your motion and be more accurate. Test your motion and be more instantly. Zakiya! Zakiya!
Ki saki jikinki na ce miki. Baki ji kunyar Allah ba da abin da kuka aikata jiya, sai ne zaki ji kunya ta.
Zakiya!
Koma, koma zaki koma koma. Wallahi sai ta koma koma. Koma, me yake faruwa wallahi?
Yar kabila.
Daga rana ita yau zuwa ƙarshen mako za a kawo ƙarshen wannan.
Ƙarya yake yi.
Ya zama dole ne mu canja wurin zama.
He is very, very wicked. This man is very wicked with a very, very myopic kind of thinking. And you don't know, you don't want to tell him the truth. He's very wicked.
Gashi tana faɗa kalmomi gundun gundun.
Yar kabila.
Duk matakin da za a ɗauka, za a ɗauka, amma banda na kisa.
Kai ma fa nazarin ka fa.
To maza ka zo gida ka same ni ta ɓaci.
Matarka ta kama ɗan tuwo za ka yi da'amu, sai ka ga ɗan sanda ya waɗo. Daga riƙon ƙwarya sun hana ni sakat.
Yar kabila.
I'll talk to the head office. Har yanzu location din na nunawa.
Ku jagorance mu je mu kashe 'yar kabila kawai mu kawai.
Yar kabila.
Me zaki a gidan Malam Garba?
Why are you asking me that?
Ai ya ba zan tambaye ki ba.
Yar kabila.
Da motsinta da inda take zuwa da inda duk wani harkokinta na rayuwa, ina so a shiga ciki a bincika ma ga wace ce ita ma tukuna.
Ko ka bari kana ci wuta, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba ciwon da ka saka mu, Allah ya isa.
Ni ma Allah ya isa take kai mai sharrin zina.
Ka fito a nan kusa da ni. Ko da tana jin Hausa akwai kalmar da in ta rikice mata sai ta turanci.
Yar kabila.
Malafar ubaka. Ina magana kana magana, ja'iri mai zubin kariya keke.
Har mace ta mare ni, wallahi ko ƴan gwal ce ba zan ƙyale ta ba.
Har ƙarshen ta sai sun kai ni bango na tunzura kuma na zo na aika aika daga ba inda na sani.
Yar kabila.
Ba ta da hannu a cikin wannan abin gaba ɗaya.
Ba ta da lafiya ne.
Ina ruwanki? To za ki ba ta lafiya? Ke wata likitan kirki ce?
And let me ask you, are you on my side again?
Yes.
An ce da tsohuwa ce zina ta ce ba ma haka ƴaƴan nan.
Haba garo. Mene Alhaji?
Kai ma har da kai munafikin banza munafikin ne.
They have no special training. You train specially. What are you saying? There is no next time. Maybe Be behind bars. And where is the boy? I'm set. Everything is ready.
Yadda ko mutuwa kike zaki mutu ki shiga aljanna.
Not you, you're under arrest.
Faisal ɗinki ne fa.
'Yar Kabila. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Sarham TV. A nan ne kadai za ku riƙa ganin wannan shiri duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.